بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Muna nan a cikin Suratu Saffi, sura ta 61 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, wanda jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 6. Yau a cikin yardan Allah za mu tashi aya ta 7, inda Subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa man azlamu, babu wani ɗai wanda yake mafi zalunci, mimman iftara ala Allah al-kadhiba, da ya kai wanda ya kirkira ma Allah ƙarya. A cikin azzalumai masu ƙirƙirar abin da ba a yi ba, abin da ba ya da tushe bale mafara, su jingina ma wani. To in ka tara su ga baki ɗaya, tun da ake tarihin duniya ba a taɓa azzalumi kamar wanda yake ƙirƙirar ƙarya kuma ya jingina ma Allah ba. Shine wa man azlamu, ai la ahadun azlamu, babu wani ɗaya wanda yake mafi zalunci, ashaddu zulman, wanda yake mafi tsananin zalunci, mimman, kamar wanda yake ibtaral kadhiba, ya ƙirƙiri ƙarya, ala Allah, ya jingina ma Allah. Wace ƙarya ce? Shine bi nisbati shariki, ya jingina ma Allah abokin tarewa, cewa wai Allah yana da abokin tarewa, wal iyadu billah. Wal waladi, ko jingina mishi ɗa, ko jingina ɗa ilaihi, zuwa gare shi. Sannan wa wasfi ayatihi, da kuma sifanta ayoyin Allah subhanahu wataala, bisihiri, da cewa wai sihiri ne, kamar yadda mushrikan Larabawa suka ce Alqur'ani sihirun, sihiri ne, manzon Allah sallama sahirun, shine ya sihirin. Ko kuma su ce Qur'ani kahanatun, bokanci ne, manzon Allah sallama wai a cewar su kahinun, shine wanda yayi. Ko ku Alqur'ani a sihirun, kahanatun, suna kuma cewa wai shi'irun, shi manzo sallama shine sha'ir din, wal iyadu billah. To babu wani azzalumi kamar wanda ya kirkire irin waɗannan ƙarerai ya jingina ma Allah madaukin sarki. Wa huwa, kuma alhali shi wannan da ya kirkira ma Allah ƙarya ta cewa wai yana da abokin tarewa, ko wai yana da ɗa, ko wai ayoyin shi sihiri ne, Alhali yud'a ila al-islami, ana ƙoƙarin kiran shi zuwa ga miƙa wuya zuwa ga Allah, ana ƙoƙarin kiran shi zuwa ga sallama ma Ubangiji subhanahu wata'ala. Wallahu, Allah madaukakin sarki, la yahdil qawmaz zalimin, ba ya shiryar da mutanen da suke azzalumai, su ne kafurai. Yuriduna, yana daga al'ada ta waɗannan kafurai, suna son liyudfi'u, su bice, su kashe nuran Allah, hasken Allah. Suna son liyudfi'u, dan su kashe nuran Allah, hasken Allah. Mansubun, wannan yudfi'u an mishi nasba. Ina nasbar take? Ita ce hasfun nuni, ko ba shine nasbar ba? To me ya nasabce shi? Shine mala ya ce mansubun bi an muqaddaratin, wato an mishi nasba ne da an wadda aka kaddara ta, cewa yuriduna an yutfi'u. Dama af'alul khamsa ana yi musu nasba da menene? Da hasbun nuni, da hasfi ake musu nasba. Af'alul khamsa ana yi musu nasba da me? Hasbun nun. To shi yasa ayyutfi'una kaga kamar yaf'aluna ne ai, suna cikin af'alul khamsa. Don haka nasbar su shine hasbun nuni. Tunda aka ga ba nunin yutfi'una, to an fahimci cewa yutfi'u ɗin nan mansubi ne. To menene ya nasabce shi? Abinda ya nasabce shi shine an. Ita kuma an ne na ina take? A kaddara ta aka yi, bi an muqaddaratin, wato an muqaddara, an mishi nasba da an wadda aka kaddara, shine yuriduna an yutfi'u, suna so cewa su bice hasken Allah, su kashe shi, su gama da shi. Wallamu, wannan lam ɗin nan li yutfi'u, wannan li ɗin mazidatun, ƙari ce. Ina fatan an fahimta. Shine malam abin da ya mana bayani kenan. Su kafurai suna son su bice hasken Allah. Menene nuran lahi a nan? Wasu daga malaman tafsiri suka ce nuran lahi shir'ahu, shari'ar Allah ita ce suke son su bice, su goge ta, wa barahinahu, da hujjoji ne. Wasu suka ce nuran lahi dinan lahi, addinin Allah shine hasken Allah in suke su bice. Wasu suka ce nuran lahi manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, suna son su goge, su bice imanin da ake yi da shi. To ba wanda yake yiwuwa gare su. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wallahu, Allah madaukakin sarki ko, yuriduna, suna son liyutfi'u, su bice nuran lahi, hasken Allah, bi afwahihim, da bakunan su, ai bi aqwalihim, da zantukan su. Da me suke zantukan? Da bakuna. To shi yasa sai aka faɗi bakuna, inda maganganu ke fitowa. Suna son su bice hasken Allah da bakunan su, shine da zantukan da ke fitowa daga bakunan su. Wanda zantuka ne ke fitowa daga bakunan su? Shine cewa da suke innahu, shi alqur'ani, sihirun, sihiri ne, wa shi'irun, wani lokaci su ce waƙa ne, wa kahanatun, wani lokaci su ce bokanci ne. To suna so su bice wannan haske na Allah, amma wallahu, ubangiji, mutimmun nurahu, lallai sai Allah ya cika hasken shi. Mutimmu nurihi yana zuwa bil idafati, wa fi qira'atin bil idafati, a wata qira'a wallahu mutimmu nurihi ko wallahu mutimmun nurahu. Allah madaukakin sarki mai cika hasken shi ne, Allah zai cika haske nai, walau karihal kafirun, ko da kafurai ba su so zalika haka din ba. Duk irin suka yi na su bice hasken Allah, to sai Allah ya bice haske, ya tabbatar da hasken shi, ya cika shi, ko da ba su son haka. Kuma wannan ita ce sunna ta Allah. Duk wata baiwa, duk wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya so ga bawa a shi kaɗai ɗin shi, ko ya so a jurin wasu bayi a haɗakar su, to babu wani wanda ya isa ya me ya bice wannan haske na Allah. Wannan sunna ce ta Allah. Yadda ba a iya bice hasken manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba a iya bice hasken addini ba, ba a iya bice hasken shari'ar musulunci ba, haka ba za a iya bice wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya ma wani daga cikin bayin shi ba subhanahu wataala. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wallahu mutimmu nurahu, Allah sai ya cika hasken shi, sai ya bayyanar da shi, walau karihal kafirun, ko da kafurai ba su so zalika haka din ba. Huwa, shi Allah subhanahu wataala, allazi arsala rasulahu, shine ubangijin da ya aiko babban manzon nan nashi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bil huda, da shari'a. Alhuda alqur'ani, manzo Allah ya zo da alqur'ani.
Alhuda shari'ar musulunci, manzo Allah ya zo da shari'ar musulunci. Alhuda tauhidi, manzo Allah ya zo da tauhidi. Dukkan su shari'a ne. Don haka Allah shi aiko babban manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil huda, da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da addini na gaskiya, li yuzhirahu, domin Allah ya rinjayar, yu'liyahu, ya ɗaukaka darajar addinin musulunci, ala dini, a bisa dukkan addinai, kullihi, baki ɗaya, ai ala jami'il adyani, akan dukkan addinai, al mukhalifati, waɗanda suka saba lahu, ga addinin musulunci. Allah ya aiko manzon Allah sallama da shari'a da addini na gaskiya, domin addinin nan na gaskiya ya zo ya hau saman dukkan wasu addinai da suka saba mishi. Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba su so zalika haka ba, ko da mushrikai sun ƙi hakan ta faru, to sai ta faru, ko da ma'ana ba su hakan ta faru. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Wannan aya da aka karanta, kamar yadda malaman asbabun nuzul suka ce, wannan aya sababu nuzuliha, dalilin saukar wannan aya, qaulus sahabati, cewar sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, suka ce li rasulillahi, ga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, law na'lamu ayyal a'mali ahabba ila Allah. Suka ce mu da ya Rasulallah, da a ce mun san wanne aiki ne mafifici, wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah, wallahi la'amilna bihi, da mun aikata. Mu wallahi ya Rasulallah, da mun san wani aiki ne ya fi soyuwa ga Allah, ma'ana a cikin ayyuka na ibada, da mun san wanne ne Allah ya fi so. Mun san Allah yana son kaza, mun san Allah yana son kaza, mun san Allah yana son kaza, amma a cikin kaza da kaza da kaza ɗin nan, da mun san wanne ne Allah madaukakin sarki ya fi so, la'amilna bihi, wallahi da mun aikata shi. To aka ce sai aka saukar da wannan aya. Wasu kuma daga malaman asbabun nuzul suka ce a'a, ka ce kam wannan aya nazalat fi Uthman ibn Maz'un, ta sauka a cikin sayyidina Uthman ibn Maz'un, Allah ya kara mishi yarda. Usman ibn Maz'un, akan shi ne wannan aya ta sauka. Shi Usman ibn Maz'un shi ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, ya ce mashi, law adhinta li ya Rasulallah, ina neman izini, ina ma dai a ce ya Rasulallah za ka yi mini izini, fatallaktu Khawlata, in saki matata Khawla, sunan iyalin shi Khawla. Ya ce ya Rasulallah, ina ma dai a ce za ka yi mini izini in saki Khawla, matar shi kenan, wa tarahabtu, in je in yi fadanci, ba fada na roƙo ko na maula ba, fada ya tare daji ya ta ibada, ma'ana ya ƙi aure, ba shine fadanci ba. Ya ce ya Rasulallah, da zaka mini izini sai in saki Khawla, wa tarahabtu, ni ma in koma kamar irin rahabani ɗin nan na Yahudawa, malamin Yahudawa da yake tarewa daji ko ya haye sauma a ɗakin shi na ibada, ya ta ibada.
Ya fita batun komi. Ya ce, ya Rasulullah, da zaka min izinin haka da na yi. Ya ɓaro ta ko wai ya saki, manzo Allah mishi izini ya saki matar shi, ya koma daji, kuma ba zai ƙara auren wata ba. Sannan waqtasaitu kuma, ya Rasulullah, in je in yi dandaka, wai ya dandake lunsayen shi, irin a ce dandakakke wanda bai iya biya. Kun san ko a rago ko wani dabbobi aka dandake ba zai iya biya ba. To wai ya je ya yi dandaka, ya dandake kanshi, kar ma ko sha'awa kar ta sake motsa mashi, don ɗaya ya tare a gidan me? A gidan ibada. Yana ganin kamar shi auren ba ibada ba ne, ko a gane ba, alhali da cewa auren ma ai ibada ne. Ya ce waqtasaitu ya Rasulullah, in je in yi dandaka, wa haramtu lahma, sannan in haramta ma kaina cin nama, ba zan ƙara cin nama don in ji daɗi ba. Wala anamu laila abadan, kuma ba zan ƙara bacci a cikin dare ba har abada. In kai min izini ya Rasulullah zan yi. Wala aftirun nahara, kuma da rana ba zan ƙara cin abinci ba abada har abada. Kullum zan ta azumi, in kwana sallah da daddare, da rana kuma in ta azumi. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ya kalle shi, tsira da aminci Allah su tabbata gare, sai ya ce, inna min sunnatin nikaha. Ka ji da kyau Uthman, aure yana cikin sunnata, aure yana daga sunnata. Wala rahbaniyata fil Islam, sannan abin da kake so in maka izini ka tare daji ka ki aure, babu shi a musulunci. Babu wannan fadanci a musulunci na tarewa daji a ki aure, babu shi a musulunci. Wa inna ma rahbaniyatu ummati, in kaga al'ummata a daji to sai in yaƙi. Don haka abun da a fadancin al'ummata shine aljihadu fi sabilillah, watan jihadi, fita daji domin jihadi don ɗaga kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khisa'u ummati, sannan maganar dandaka, kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya biyo ababen da ya ambata ɗaya bayan ɗaya ana roshewa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce maganar dandaka kuma da kace zaka je ka aikatar kayi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to abin da addandakar namiji daga al'umma ta asawmu, azumi. Ka ji mai dandakar sha'awa, ba sai ka raunata kanka al'aura ka je ka dandake lon sayan ka ba, a ka ta azumi. Azumi shine dandaka. Manzo Allah sallallahu alaihi a wani hadisi ingantacce yana cewa ma'ashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, faman lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu wija'un, fa innahu lahu wija'un, a wata riwaya. Wata annabi sallallahu alaihi yake cewa alaihi afdalu salatu atammu taslim, ma'ashara shababi, ya ku taro, ya dandazon matasa da samari, ya ku matasa, man istata'a minkumul ba'ata, duk wanda ya samu ikon alba'ata, ba'a nan malamai sun fassara alba'a ɗin nan da ababe guda biyu, watan annafaqatu wa me wa zukuriya, su ne ba'a. Duk wanda yake da iya ci da iyalin shi, wanda yana iya ci da iyalin shi gwargwadon hali, gwargwadon ikon shi, ba wai sai da gurin kaza ko da dankalin turawa ba, a'a, gwargwadon dai abin da Allah ya sare mashi, ya zan yana iya ci da iyalin shi, sannan yana iya bayar da haƙƙinta na aure, to su ne ba alba'ata, watan infaki da zukuriya. Ina fatar an fahimta. Da zai zanto cewa miji zai iya ciyar da mata da kwai kullum da koyaushe, amma bai iya sauke haƙƙinta na aure, to bai mallaki ba'a ba, aure bai haushi ba. Ina fatar an fahimta. Sannan kuma da zai zanto cewa yana iya ba da haƙƙi a duk sanda ake buƙata, amma bai iya ciyarwa, to ai kaga ba ɗan adam da Allah ya girmama ba, wala qad karramna bani adama. Musa kyanwa, wata ta auro kyanwa ko inda ana aure, ma'ana ta ɗauko ta, ta zo ta yi me, ta ɗaure ta a gida, ta sa ta a wani wuri, ta kawwame, bata ci da ita ba, bata kuma la hiya at'amatha wa la hiya arsalatha ta'kul min hasha'ishil ardi. Haka nabiyur rahmat ya ba mu labari sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ta ɗaure wannan kyanwa, mace ce ita dai, bata bata abinci ba, wala hiya arsalata, kuma bata sake ta ba, kyanwar ta je da kanta ta'kul fi min hasha'ishil ardi, ta je ta ci kwari, bata yi ba. Kaga bawan bawan kenan. Da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, manzon Allah ya ce 'yar wuta ce wannan mata. To inda ya kawwame kyanwa, ba a bata abincin ba, a rabu da ita je ta nema ba, an shiga wuta. To ina ga wanda ya kawwame dan adam? Ai min babi aulawa haƙu shi ya je wuta in yayi ganganci. To shi yasa wanda bai da hali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa sharadi alba'ata, waɗannan ababe guda biyu su ne, watan ciyarwa da iya sauke watan haƙƙin aure na kwanciya.
Wannan su ne alba'ata, abinda malamai suka fassara kenan. In mutum na da ɗai, bai da ɗai, bai haɗa su ba. Shi yasa manzo Allah ya dunkule su, ya kira su da alba'a, dama. To damar biyu ce, damar ciyarwa da damar sauke nauyin aure. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to fa man lam yastati, kaga manzo Allah ya sa wanda bai iyawa, bai da ɗayan biyu ɗin nan, ko bai da duka, to fa alaihi bisawm. Shi ba magana ya aure ba ne ba, a'a, fa alaihi bisawmi. Alaihi salatu wassalam ya ce na riƙa shi, na umurce shi da ya rinka azumi, ya riƙa azumi. Fa innahu lahu wuja'un, watan shi azumi watan magogi ne, kamar ka ce dasta ce ko wani magogi wanda yake goge tsatsar sha'awa a zuciya. In mutum na azumi, sha'awa ba za ta mishi tsatsa a zuci ba, balle je ya saɓi Allah don sha'awa, ba zai yi ba. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai samu ikon alba'ata ba, to fa alaihi bisawmi, na hore shi ko ya wajaba akan shi da ya kiyaye azumi. Fa innahu lahu wija'un, watan magogi ne gare shi daga tsatsar sha'awa. To saboda haka wannan ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da wannan dandaka ta al'umma ta shine mai azumi. Don haka sai dai azumi, amma ba maganar a ce namiji da kanshi ya je ya dandake kanshi ba don ɗaya kare sake aure. Ina fatan an fahimta. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi duk ya roshe waɗannan uzurora da me sai na Usman ibn Maz'un ya karanta mishi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wala tuharrimu, da ya ce kuma wa haramtu lahama, kuma in haramtar da nama. Sai manzon Allah ya bashi aya cewa kar ku haramta ma kanku abin da Allah madaukakin sarki ya me ya halatta maku. Wala tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku yadda ku haramta ma kawunanku tsarkaka daɗaɗan abin da Allah madaukakin sarki ya halatta muku, kar ku yi wannan. Wa min sunnati, manzo Allah ya ce bayan aure yana daga sunnata, to ba aure ɗaya ba. Wa min sunnati, yana daga cikin sunnata, anamu, nakan kwanta a wani lokaci na dare, wa aqumu, in tashi a wani lokaci. Ba ni tazarci, nakan kwanta a wani lokaci, in tashi wani lokaci. Wa aftiru, nakan ci abinci wata rana in ki azumi ban yi ba, wa asumu, na rana in yi azumi. To in dai sunnata kake son bi, to kaje da take, ka yi aure, ka yi bacci, ka aje azumi wani lokaci, ka ci nama, amma wani lokaci tashi ka yi ibada, wani lokaci dan samu auren gilas ka tashi ka yi ibada, wani lokaci ba azumi ba cikin hutu ka yi azumi. Ina fatan an fahimta. To shine ma'ana a sesa sesa dai, a taɓa kiɗi ko a ce a taɓa yabo na Annabi sallama, a taɓa karatu, ba kiɗi ba, ko a taɓa yabo na Annabi sallama, a taɓa karatu, wa ne duk ayi kowanne ayi mai kyau. To shine ma'ana. Sai manzon Allah sallama ya ce yana daga sunnata nakan tashi, nakan yi bacci, nakan tashi, nakan ci abinci wata rana, wata rana in azumi. Kamar rage ba an sunnati, to kaji sunnata, duk wanda ya kyamaci sunnata, falaisa minni, ba nawa ba ne. Shine ma'anar falaisa minni, ba nawa ba ne ba, shi bai tare da ni tarewa ta ƙwarai. Faqala Uthmanu, sai na Uthmanu bin Maz'un, Allah ya kara mishi yarda, sai ya ce wajidtu ya nabiyallahi, to ya annabin Allah, na yi guri, na so an a'lama, in dai san ayyat tijarati ahabba ila Allah, shin a cikin kasuwanci, saye da sayarwa, wanne ya ku waɗanda suka yi imani, hal adullukum, in shiryar da ku, in sanar da ku, in haska muku, ala tijaratin, a bisa wani kasuwanci wanda kasuwancin nan tunjikum, za ta tseratar da ku, bit takhfifi, a sauƙaƙa ga jim saɓe ɗin, a ce tunjikum babu shadda ko wata shididi, ko a ce tunajjikum. In za a yi takfifi dole sai an yi manunin sukuni, sai a ce tun jikum. In kuma za a shaddada, in kana son ka dira akan wani abu, ai sai ka hau tudu ko? Ana dira ba hau tudu ba. To in kana son ka dira majimin da shadda, to sai ka yi fataha ga nune, sai ka hau nu a nan. Amma in ka ɗaure ta ba ta motsi, za ka sai ka kwance ta, sai a kawo samanta da fataha. In ka hau samanta sai ka yi me? Sai ka dira majimin ka ce tuna jikun. An fahimci ma'ana. To shine bit takhfifi wat tashdidi. Wannan kasuwanci in na sanar da ku ita, Za ta tseratar da ku min azabin, daga wata irin azaba, alimin, mai raɗaɗi. Faka annahum qalu na'am, kamar sun ce iya Rasulullahi, a sanar da mu. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'minuna, wannan kasuwanci ita ce ku yi imani da Allah, tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Sahabbai ne manzon Allah yake cewa su yi imani da Allah. Ba su da imanin ko? Suna da shi. Zaka ma'anar tu'minuna billahi ay tadumuna, ku dawwama akan imani din, ku lizimci imanin ko yaushe. An fahimci ma'ana? To shine ma'anar tu'minuna ay tadumuna, ku dawwama alal imani, akan imani, billahi, da Allah, imani da samuwar shi, imani da kadaituwar shi, imani da cewa shi ne ya cancanci bauta, wahdahu la sharika la, wa rasulihi, da imani da manzon shi, ku dawwama a bisa imani da manzon shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wa tujahiduna fi sabilillah, sannan kuma ku yi jihadi don Allah, ku yi jihadi don Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, da dukiyoyinku. Al-imamu Fakhruddin Razi a cikin tafsirin shi Tafsirul Kabir ya ce nan ya aka yi aka sifanta a yaƙi da kasuwanci? Menene abin da ya kamanta yaƙi da kasuwanci? Ban san ko ana iya fahimtar shi ba. Me ya kamanta kasuwanci da yaƙi? Na? Na? Ko na riba a ciki. To tana dubuwa. Abinda Allah ya ce, abinda ya kamanta jihadi da kasuwanci, ana kasuwanci don riba, ana jihadi to amma shi kasuwanci ana faɗuwa. Yawa, to hanyar sun yi kamar an rama. Yawa, shi yasa na ce ana iya karɓa, amma kasuwanci ana iya faɗuwa, amma jihadi ba a faɗuwa inda ai don Allah. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn. Yawa, ka gaya musu ya Rasulullahi, abin da kuke dako da mu na cewa wai Allah kawo yaƙi, ai yaƙi jam wutar ƙarfawa ce, wata ran ta yanka mai mai, wata ran ta yanka kusuma. Don haka nan in kun yi nasara yau, gobe muna iya nasara. To sai Allah ya ce gaya musu ya Rasulullahi, qul hal tarabbasuna bina illa, yawa, babu, qul hal tarabbasuna bina, ba abin da kuke jira daga gare mu illa ihdal husnayaini. Ka gaya musu ya Rasulullahi, munafukan nan da suke fatar Allah kawo yaƙi, ƙila su yi nasara su yi kaji kasuwanci yanzu online, ko ba kana raɓe ka kasuwanci ba, ba sai ka yi wata juriya ba yanzu. Shi ko jihadi ba baka jihadi a cikin raɓa, sai an fita daji yi don Allah. To akwai arna masu kasuwanci, su ma don Allah suke yi. To abinda dai malamai suka ce, Fakhruddin Razi ya ce wata abinda yasa aka kamanta jihadi da me? Da kasuwanci. Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Shi aya ma ya ba da, ba hasashen hankali ba. Yace inna Allah, Allah ya ce lalle shi Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya yi ciniki da mu'mina, ya saye rayukansu, ya saye dukiyoyinsu. Da mi zai biya su? To su kuma mi za su mishi da rayukan nasu? Yawa, to kaji abin da Allah ya ambace shi da kasuwanci. Ina fatan an fahimta. Su su je su zubar da rayukan nasu kuma ga da dukiyar shi, kuma Allah gobe alkiyama ya biya su da me? An yi me kenan? To shi yasa aka ambaci kasuwanci a jihadi da kasuwanci, don Allah ya ambace shi cewa ishtara. Yawwa, abin da ake cewa tijaratu albai'u wa shira'u, ko ba shine tijara ba? Saye da sayarwa ba shine kasuwanci ba? To Allah ya ce shi ya saye, mu'minai sun sayar, ba a samu tijara ba? An samu kasuwanci ya haɗu ko? To shine abin da ya haɗa su. Ina fatan an fahimta. To shine watan shi ya Allah ya ce hal adullukum ala tijaratin. Allah ya san ya riga ya ambaci kasuwanci tsakanin shi da mu'minai. Shi ne mai saye, shi an mushtari, su kuma mu'minai su ami su abba'i'u. An fahimci ma'ana? Dama bari mu yi fiqihu da Allah. Arkanul bai'i nawa ne? Rukunan kasuwanci, arkanul bai'i, rukunan kasuwanci huɗu ne. Dami dami? Mai sai almushtari kenan, alba'i'u kenan, almufta'u kenan, sai athamanu. Su ne dama arkanul bai'i. Duk babu ɗaya daga cikin waɗannan Kasuwanci bai kulluwa, dole sai ga mai saye, ga mai sayarwa, ga abin sayarwa, ga abin saye. Shine alba'i'u wal mushtari wal thamanu wal muthmanu, da kuɗi da abin kuɗi, su ne arkanul bai'i, dama arba'atun. To sai shuruɗul bai'i. Me sharuɗan? Domin kowanne yana da sharaɗi. Shi dai ba'i'u mai sayarwa yana da sharaɗi, sannan mushtari mai saye yana da sharaɗi, sannan samanu ma suna da sharaɗi, sannan musmanu ma shi ma yana da sharaɗi. Karatun zai jago? To bari mu ɗan gara don da mun ji arkanul bai'i. To akwai kuma shuruɗul bai'i din shi kuma waɗannan arkanu kowanne yana na sharaɗi. Ina fatan an fahimta. Misali, bari in ba da misalin ƙwaya guda tak dan a je a yi mana bahasi, kila gobe wani ya zo mana da su. Shuruɗul bai'i, watan kamar shi abin sayarwar, ko in ce mai sayarwa, sai ya zama wanda ya zo da abin da zai sayar ba nashi ba ne. Don Allah, mutum na sayar da kayan wani ba nashi ba ne, kuma ba a wakilta shi ya sayar ba. Ashe kaga daga cikin sharaɗin mai sayarwa ya zan me? Shi ya mallaki abin da zai sayar. Ina fatan an fahimta. Daga sharaɗin shi mai sayar da nace ƙwara guda, shi ko fa ya zan yana da abin da zai saye din. An zo an kulla ciniki, ka ban min kaza, a'a kawo kaza, to na bari, kawo kuɗi. Sai ka lalaba, ka ce subhanallahi, wallahi an yanke mana aljihu. Allah ya sauwaƙe. Misali, lalai na ciniki, sharaɗi ya faɗi daga wa? Daga mai saye, saboda ba da samanu, ba kaya, kuma gane ba na saye kenan. Sannan shi musmanu shi ma na da shi. Na ɗauko guda guda ne, ba iya kasu ba kenan, amsala ce na ba da. Ina ga ban sake maudu'i ba, tunda muna magana hal adullukum ala tijaratin. Ina ga muna kan maudu'i ko ban fita ba dai, dan ba ni son fita maudu'i, ban fita maudu'i ba ina ga. To sai shi musmanu, shi abin kuɗin. Ina fatan an fahimta. Ana cinikin mushe? Ashe kaga shi abin da za a yi cinikin ya zan halal ne. Ana cinikin giya? Ana cinikin mushe? Da sauran ire-iren su, misali kenan. To ya zan abin da za a sai ɗin nan halal ne. Sannan kuma ko halal ne, kuma ya zan ya samu mulazamatul, watan mulazamatul tahlili kenan. Akwai abin da ba mulazamatul tahlil ba. Misali, sai cinikin jaki. Menene cinikin jaki? Halal ne cinikin jaki, ko ba halal ba ne ba? Yanzu ba ka sayo jaki garin ƙaza mai mangala, Malam Bukhari, cin shi a haramun, amma cinikin shi halal ne. Na a to wannan kai ka ci. In mutum zai sayi jaki ya kai inda za a ci, wala ya ci shi ba, gara ya tsaya kawai ya je kwata a je a mai abin gaɗi ne, tare ni ne. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya sai jaki ya yi oda ya kai inda ake ci, ya san ci ake, wallahi ya ci. Ina fatan an fahimta. A tun da ya ci kuɗin, ya ci jiki, shi ma ya bari akwai a mai tare jakin sai ya kawa. An fahimci ma'ana nan? Ina maganar ciniki ba ci ba. Cinikin jaki ai halal ne. To amma akwai buƙatar mulazamatul tahlil da nace. Idan mota ta bige jaki yana wulla-wulla yana shirin mutuwa, to haramun ne a yi cinikin shi a lokacin. Kun san dalili? Tun da ba a yanke shi a ci, yawwa, kuma bai da amfani, kuma ga alama mutuwa zai yi. To a wannan tun da an samu halaccin yayi ne ya yi fauti, tun da an halatta cinikin shi ne don a yi mu'amala da shi, to yanzu mu'amala ta kuce tun da ba za a iya ba. To wannan a lokacin haramu ne a yi ciniki ne. Haka kare, duk da wasu na ganin in kalbul mu'allam ne ana cinikin shi a biya wanda aka kashe mashi. Alkalbul mu'allam, wato karen da aka ba training. To shi wannan wasu malamai suna ganin idan mai mota ya gangancin kashe ma wani karen da ya ba training, to sai ya biya shi, tun da karen na yana mai amfani ne ai. An fahimci ma'ana? Zai biya shi, kuma in ya biya shi zai iya amfani da kuɗin. Wasu fuqaha sun ta haka daga cikin malaman Malikiya. Ina fatar an fahimta. To wannan kaɗan daga ƙarin bayani ga abin da ya shafi mai kasuwanci kenan. Ita wannan kasuwanci in kuka yi ta, tunjikum min azabin alimin, za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi.
Shine na farko ku yi imani da Allah, mun yi bayanin shi, wa rasulihi, da manzo Allah, ku dawwama kenan, wa tujahiduna, kuma ku yi jihadi, fi sabilillah, domin ɗaukaka kalmar Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku. Nan al-Imam al-Qurtubi ya ce akwai hikima cikin gabatar da dukiya. Wallahi ya ce wai tun wancan lokaci fa, ya ce akwai wanda yake iya ɓoye dukiyar gida, ya ce mu je duk inda za a, amma ya ɓoye dukiyar wa ya yarda a je duk wahalar zai sha, ya dawo ya ci gaba da mu'amala da kuɗi ne. Yasa Allah ya fara iza kuɗi, ya ce fi sabilillahi bimi ko fara sa kuɗin gaba, sannan anfusikum ɗin ta biyo. Saboda wani ya yarda, ba gane ba, wallahi wani ya yarda ya ba da rayuwar, ya ɓoye kuɗin. Shi yasa aka fara cewa to a fara gabatar da kuɗin. Yace shi yasa aka gabatar da kuɗin, aka ce tujahiduna wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, da dukiyoyinku, sannan wa anfusikum, da rayukanku. Zalikum, yin wannan kasuwanci da Allah, khairul lakum, wala shi yafi gare ku. Don a duniya a cikin abokan kasuwanci babu wani da za ku yi kasuwanci ka sayan mai da wani abu ya biya ka da aljanna. Akwai shi ba manza in ba Allah ba? A gani shi ko wata fadala da Allah ya ba manzo Allah, shi manzo Allah ba sai ka ciniki ba, kyauta yake ba da aljanna. Kai kai, wato rashin arziki ya isa, duk babu mara arziki, babu mara arziki irin wanda zai ce wai bai son taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu mara arziki daƙiƙi. Kuma ina mana rantsuwa da girman Allah, na rantse da Ubangijin da ya ɗaga sammai ba da ginshiƙi ba, wanda zai zo ya ce wannan, billahi azim, daga malamansu, wallahi tallahi sai ya yi shuru, ba zai ƙara magana ba. Daga dalilan cikin littafan malamansu da suka dingi kawo cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana taimako, kar ka je ga sauran malaman musulunci, a malamansu billahi lazi la ilaha illa huwa sai yayi shiru, in dai ba mahaukaci ba ne shi. Zan ba da samfur. Ibnu Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya tashi ya kawo isar yaƙin Yamama, waƙatul Yamama, sanda sai na Abubakar Siddiqu ya yaƙin Yamama na ahlul riddati, wasu da manzon Allah sallama ya yi wafati suka ce to dama manzon Allah ne ya tilasta su tauhidi kaɗai ta Allah da sauransu, aka ɗora musu nauye ne, tunda manzon Allah babu sai suka koma cikin kafirci. Sai na Abubakar ce wallahi ba su isa ba, ya shirya yaƙi ya je ya yaƙe su. To yaƙin ya yi zafi, don Allah waɗanda ka shiga Google ko intanet su je su yi bahasi akan yadda jihadin Yamama ya yi zafi, wanda kusan shine dalilin ma aka zo aka yanke shawarar a fara rubutun Alƙur'ani, saboda an rasa mahaddata Alƙur'ani da yawan gaske a yaƙin Yamama. To wannan yaƙi da yaƙi ya yi zafi, abin da Ibnu Kasirin yake cewa yana nan a cikin Albidaya wan Nihaya. Nan tafsiri muke yi, ba a mahallin ko raddi ba ne ko na abu, bale mu zo da shi mu ɗaga. Watan abin da Ibnu Kasir yake cewa a cikin Albidaya ce shi'arul muslimina fi waqatil Yamama, abin da logo yake ko logo, menene logo? Shi'ar, alama ko alamar da ake gane musulmi sahabbai da ita a yaƙin Yamama shine wa Muhammada, istigasa, neman taimakon manzon Allah a wajen yaƙin, in ji Ibnu Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya. Da shi ake gane musulmi a waqatul Yamama. Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya a cikin Alkalimu Tayyibi, Ibnu Qayyim a cikin Alwabilu Sayyib min Alkalimi Tayyib, ya kawo wata rana sai na Abdullahi ibn Umar ya radiyallahu ta'ala anhu ma yayi tindirmi, ciwon ƙafa, ƙafa shi ta suntule, ina irin ƙafa nan ta yi babba sosai, tindirmi ita yi babba sosai. An yi magani, an yi magani, an yi magani, abun bai warku ba. Sai aka taru aka ce masa yana Abdullahi Ibn Umar, udhkur ahabban nasi ilaika, ka ambaci wanda ka fi so a cikin mutane kaf.
Da ya faɗi wannan, kamar an makurjin da ya nuna da ruwa sakiya, haka iska ya dinga su, iska ya dinga fita. Wallahi iskan nan bai tsaya ba sai da ƙawashi ta koma sumul lafiya lau. Amma mutum ce wai bai so. Kuma inda musibar take, in kuka lura, kamar yadda ce rashin arzikin da ya muni. Wato wani abu ne akan matar sarki, bata san shi ba, cewa ya bai so ba, ba cewa ya bai ba. Kun ga wato Allah ya an daka Allahu alladhi an daka kulla shay'in, ta inda bai sani ba ya tabbatar da annabin na yi, ta inda bai, don ba cewa yayi bai yi ba. Me ya ce? Ta inda bai sani, kun gane ma'ana i ba cewa yayi annabi ba, inda cewa annabi bai yi don misali, kaga wannan daban. A cewa yayi bai so ba Allah, kana cewa ba ka son abun da babu, kana cewa ba ka son abin da babu. To wannan musiba, wannan samfur ne na ba da, wallahi akwai su da yawa. Kamin kuma ka sauko ka ce to ai su uwayen gidan masu wannan magana, hatta ce wannan su an nemi taimakon su. Watan in ka zo a cikin al'udu duriya, za a ga abu ya zama jamfa a Jos. In ka ga irin yadda suke kare kai na wurin neman taimakon, za mu zo wurin insha Allah ta'ala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ba maganar kasuwanci ba ma, ba na cewa ya fi Allah ba, Allah ya yi kasuwanci shi ko a'a, Allah ne ya bashi wannan baiwa, Allah ne ya bashi wannan daraja da ɗaukaka. Manzo Allah kyauta ajalla yake yi. Wani ba Yahudi na taɓa isa bi'ru rumata. A bi'ru Ruma, rijiyar Ruma, rijiya ce wadda komi rani ba ta kafewa a Madina. Duk riyojin Madina suna iya kafewa, amma bi'ru Ruma ba ta kafewa. To sai zan tana mallaka wani ba Yahudi. Idan aka yi wayan ruwa a Madina, in aka yi wayan ruwa a Madina, sai ba Yahudan nan na tsawwala ma al'ummar musulmi, ya cika kuɗi, sai an cika kuɗi masu yawa, sannan me? Sannan a ɗibi ruwan. Manzo Allah abun ya damar da musulmi sosai. Manzo Allah ya ce duk wanda ya saye rijiyar Rumata falahul jannata, duk wanda ya sayi rijiyar Rumata na bashi aljanna kyauta. Duk wanda ya saye, manishtara bi'ir Rumata falahul janna. Manzo Allah ce duk wanda ya saye rijiyar Rumata na bashi aljanna. Tukunci kaga ba kasuwanci, duk wanda ya saye ta na bashi aljanna. Sai na Usmanu ya kume daɗin shi, kasan dukiya yana da daɗi, dukiya yana da amfani. Sai na Abubakar nan take ya tashi sai ya saci giyar ina ba Yahudan nan yake, har ya gano inda ba Yahudan nan yake, ya ce yana son rijiya a sayan mashi, kuma bai son ya mai arha, ya mai tsada iya yadda ya ka iyawa, shi ko zai biya. Ba Yahuda sai ya kamar ya gane ma'anar, sai ya ce a shi ba zai sayar ba. Sai na Usmanu yayi ya ce lalle shi ba zai sayar ba. Sai na Usmanu ya ce to don Allah, ya mishi magiya misali, ya ce to ka sayan min da rabi, mu yi musharaka, mu yi sharing ko mu yi musharaka. Ya ce to kuma yana son kuɗi, kun san Yahudawa da son kuɗi. To shi ne sai ya ce ya yadda, aka yi mata tsada. Sai na Abubakar ya bashi rabi, sai na Usmanu ya bashi rabi. Ya ce to yanzu ka yadda da cewa mu biyu a da rijiya? Ya ce i. Ya ce to yanzu ya za a yi tsarin sai da ruwa? Ya ce a yadda za a yi tsarin sai da ruwa, yau mullaka wa yau mulli, yau ranar ka ka sayar, ka sa mata kuɗi da ka ga dama, gobe tawa rana in sa mata kuɗi da ga dama. Sai na Usman ya ce ta maka? Ya ce i. Ya ce to a rubuta yarjejeniya. Dan mai Yahuda ya saba alƙawari gare. Aka rubuta takardar yarjejeniya. Sai na Usman ya zo ya ce ya Rasulullahi, ranar da ana gobe sai ranar shayarwar ranar rijiyar sai na Usmanu. Sai na Usmanu ya ce to gobe ce ranar rijiyata, kowa ya je ya ɗibi ruwan kwana 2. Don haka in ka je gobe sai ka ɗibi na goben da na jibi na ranar Bayahude, ko ba gane ba? Don haka in ranar Bayahude ta zo bai ganin kowa, sai ranar sai na Usmanu sai ka sake ɗebo na kwana 2. Bayahude ya kasa ya tsare, ba a zuwa sayan ko bokiti guda, ko bokiti guda ba a saye. Ya ce Usman, ni dai yanzu ka cika min sauran kuɗi na. Ya ce to na yadda, ya ida sayewa.
Sai na Usman ya ida sayewa. Mahallin shahidi anan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sai ya bashi aljanna. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa Abu Musa al-Ash'ari tsaron wata gadina. Wata rana manzon Allah yana son ya ɗan huta, sai ya fita wajen wata gadina, sai ya sa Abu Musa al-Ash'ari ya je ya tsare mashi gadinar. Ya ce duk wanda ya zo nema na, kar ka bari ya shigo sai ka zo ka gaya mani, ina mishi izini ya shigo. Sannan Abu Musa al-Ash'ari ya ce an gama ya Rasulullah. Ya tsaya bakin gadin, sai na Rasulullah yana ciki. Can sai ga sai na Abubakar ya zo. Sai na Abubakar ya zo ya ce manzo Allah ko ya zo ne? Abu Musa al-Ash'ari ya ce i yana ciki. Ya ce yayi kamar ya shiga. Ya ce a'a Abubakar ya haƙuri, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini duk wanda yake son shiga sai ya na je na gaya mashi ya izini sannan in bari ya shiga. Sai na Abubakar ya ce a'a to ai ji ka gaya mashi. Ya je ce ya Rasulullah, Abubakar fil bab, yana can a ƙofa yana jira. Manzo Allah ya ce qul lahu falyadkhul fa bashirhu bil janna. Ce mai ya shigo kuma kai mai bushara da na bashi aljanna, kai mai bushara da aljanna, kai mai bushara da aljanna. Ya shigo, sai na Umar ya zo aka yi haka nan, dukkan su manzo Allah ya dinga wannan. To wani ciniki aka da su ya ce a musu bushara da aljanna? Babu. To don Allah da nan duniya da lahira ina ne yin taimako ya fi wahala? To manzon Allah sallallahu alaihi yana taimako ya ceci masu laifi. To yayi taimako har lahira, balantana nan duniya, balantana nan duniya. To saboda haka babu rashin arziki, babu taɓewa da kasara irin wanda yake ganin wai tauhidi ne ya ce wai bai son taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar shi bai son taimakon Allah kawai. Saboda qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ba ta yadda za a yi ka sadu da Allah sai ta hanyar manzo Allah. Wai sai ya ce eh manzo Allah sallallahu alaihi ya taimake shi tunda ya zo da shari'a, amma kuma iya taimakon kenan, ba yana nufin iya shiga musiba ba, ba yana nufin iya shiga musiba ba. Wanda subhanallah, kamar yadda ce wato abubuwan da yawa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya karantar da wato istighatha, neman taimako, har da unknown person. Ina faɗi daidai, masu turanci su yafe ni. Menene ma'anar unknown person? Wanda ba a sani ba ko? To manzon Allah sallama ya karantar da neman taimako har da wanda ba a sani ba. A hadisi Imam Tirmidhi ya fidda shi, manzon Allah sallama ya ce wanda yake da dabba ta ɓace a daji, ya biɗa gabar da yamma bai ganta ba, ya ce ya ɗaga falyunadi bi a'la sautihi. Manzo Allah ya ce falyunadi bi a'la sautihi, ya ɗaga murya da mahi ɗaga murya shi, yayi kira ya ce ibadallahi a inuni, ibadallahi a inuni. Manzo Allah ya ce fa inna lillahi ibadan la tarawnahum. Allah na da wasu bayi a cikin daji da ba ku ganin su. Manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗi wannan za su taimake shi. A wata riwaya manzo Allah ya ce ibadallahi ihbisu, ya ku bayan Allah ku daure min dabba ta ga ta nan, ku tsare min ita. Kuma manzo Allah ya ce mutum haka zai tsare. Wanda ya ce fa izasta'anta shine kuma ya ce falyunadi bi ala sauti ibadallahi a inuni. Da haka aje makaranta a koyi ma'ana, a san ma'anar fa izasta'anta fasta'in billah. Ina fatan an fahimta. Kuma waɗannan masu cewa fa izasta'anta fasta'in billah, wallahi babu wanda ya fi su neman taimakon wani Allah. Na rantse da Allah ba wanda ya fi su neman taimakon wani Allah. Suna da neman taimako na ƙasa da ƙasa, kuma su neman taimakon ƙasa da ƙasa. Ƙasa da ƙasa ya kamata ya nemi taimakon ƙasa da ƙasa, su nemi taimakon federal government, su nemi taimakon state government, su nemi taimakon local government, su nemi taimakon individual billionaire da millionaire. Wallahi har mai taular ruwa wallahi ana neman taimako ne har aka gani. To saboda haka Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Alhamdulillah, ana min lokaci yayi, za mu tsaya a nan ne. Wallahi Allah ya sani ba mu nufin kowa, ba mu nufin komi. Ma'ana dole ne in aka taɓa manzon Allah sallama duk mai imani dole ya ji ciwo. A ce a taɓa don manzon Allah shine bida'an mu ta ƙarshe, shine kayan mu mahi daraja ta ƙarshe. Wanda ya taɓa manzon Allah da me ya raga mana da shi kuma?
To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Allah ya ƙara ma annabi wasila da fadila. Alhamdulillah. Na'am.
Wani ya aiko da 200 yana bara addu'a, wani ya aiko da 150, wani ya aiko da naira 20. Malam Gani ya aiko da naira 1000 yana cikin addu'a, Allah ya ƙara fatahi kuma ya gafarta wa magabata.
Amin ya hayyu ya qayyum. To waɗanda suka aiko da sadakoki daban-daban, da mai 200 da mai naira 1000, Alhaji Gali, Ubangiji Allah ya karɓa musu. Allah ya karɓa musu. Allah ya ƙara yi ma Alhaji Gali fatahi. Allah ya ƙara yi mashi buɗi. Alfarma sayyidina Rasulullah, ya ƙara albarka ga zuri'a. Ya ja kwanan mahaifa, ya ƙara musu lafiya. Allah ya ji kan ƴan uwan da suka gabata da sauran iyaye, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani. Da ma suka kawo sauran sadakoki, in fata ce ta alkhairi Allah ya tabbatar, in tsoro ne Allah ya amintar, idan rashin lafiya ne Allah ya ba da lafiya, in mamata ne Allah ya yi gafara. Alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyan mu na gida da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma na sallama musulmi duk inda suke ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ka kare mu da lafiya, ka sa ta amfani mu duniya da lahira. Alfarma annabi sallama da alqur'ani. Ya Allah ka karɓi azumman mu, Allah ka karɓi sallolan mu, Allah ka karɓi addu'o'an mu, Allah ka karɓi karance karancen mu, Allah ka karɓi sadakokin mu, Allah ka gafarta zunuban mu, Allah ka yafe kurakuran mu, Allah ka shafe miyagun ayyukan mu, Allah ka rufe asiran mu. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Duk mai wata buƙata a wannan wurin ko wanda yake jin mu duk inda yake, in dai masoyin annabi Muhammadu ne, ko namiji ne ko mace, ko babba ne ko yaro, ko min buƙatar shi, ko min girmanta, ko min yawanta, Allah ya biya mana baki ɗaya don alƙadari da martaba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk mai wata damuwa wanda muke tare da shi a nan da wanda yake jin sautin mu da mai wata damuwa kowace iri ce, Allah ya yi mashi. Masoyan annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, Allah ya ji kan iyayen mu da iyayen su, ya gafarta musu, ya saka musu da alkhairi, da malaman mu da malaman su, da shekanan mu da shekanan su, waɗanda suka rage mu da su, Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ya sa mu tashi da shi. Allah ya haɗa mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam don alfarmashi a wajen Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.